Kiyaye alfasha. Dole wannan tsare alfashar dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Malamai a islamiyya suna yi, malamai a makarantun boko suna yi, iyaye a cikin gida suna yi, ma'abuta anguwanni suna yi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe wannan alfashin har teloli sai sun ba da gudumawa wajen gyara wannan ɓarna. Wani hana anil fawahish, ya hana mu alfasha. Duk abin da zai zama alfasha ce annabi ya mana doka a kanta. Wa kauli zur, da ƙarya, shaci faɗi, jita-jita, faɗa ban gani ba, ya ce annabi ya mana iyaka a kai. Wa akli malil yatim, annabi ya hana mu cin dukiyar maraya. Wato jama'a, mu kalli wannan maganganu da Ja'far yake yi, yadda da suka yi rayuwa a baya a jahiliya, da yadda annabi ya zo ya fidda su daga cikin wannan mummunan rayuwar. Wata ran annabi ya taɓa gaya wa mutanen Madina, alam ajidukum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi. Yace na same ku a ɓace, ba ku da kan gado, ba alƙibla. Yace sanadiyya na Allah ya shirye da ku. To haka ya zo yayi ta ciro mutane daga wannan turba ta ƙazanta zuwa wannan turba mai albarka na musulunci da imani. Wa akli malil yatim, ya hana mu cin dukiyar marayu. Wa qasfil muhsana, da sharri wa kamammun mata, da sharri wa kamammun mata. Wani ne ya zo yake wa'azi, wai duk matan da kaga tana tafiya makarantar mata zina take zuwa yi. Ai malam, ka ɗauka ma kanka babbar magana, ka ɗauki babbar magana. Duk matar da take tafiya makaranta zina take zuwa, haka ya ce. Duk makarantun matan ya ce zina suke zuwa su. Wannan maganan ƙaramar magana ce, ƙaramar magana ce, ƙaramar magana ce. Ya ce to annabi ya taka mana birki game da jifan kamammun mata, game da jifan kamammun mata. Idan muka kalli tsarin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, yadda aka yi tarbiyyar al'ummar, to wannan kundi kuma an bar mana shi a hannu. Muna kallon rayuwarmu, muna kallon rayuwar ta shiga farfajiyar rayuwar jahiliya ne ko muna kan rayuwar musulunci? Kar mu dinga ruɗuwa da sunanmu na musulmai kawai, mu dinga lura ayyukanmu irin na musulmai ne. Ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani sai su yi da'awar imani, Allah sai ya kore ce ba muminai ba ne. Muna aikin, muna kuma kallon ayyukanmu na musulman ne, na gaskiyar ne, ko dai mun saka riga ne na musulunci kuma muna rayuwa ta jahiliya. Idan mun ga ayyukanmu na musulunci ne, to abinda muke ambatawa ya tabbata gare mu, sai mu roki Allah tabbatuwa a kai. Idan mun ga mun fita daga tsarin rayuwa ta musulunci, sai mu yi gaugawa mu gyara. Amma dai kamar yadda muka ambata, annabi ya ce ka kyamaci komawa, ka kyamaci komawa cikin kafirci ko munanan ayyuka yadda kake kyamatar a jefa ka a wuta. Mun ji aya da Allah ya ce kar ku mutu face kuna musulmai, kar ku mutu face kun miƙa wuya wa Allah, kun miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, da kun isa gaɓar wuta Allah ya tsamar da ku, karfa ku sake komawa. To idan muna so mu yi tafiya, tafiya mai kyau wacce take ɗauke da albarka, to mu dinga kallon rayuwarmu, abubuwan da suke cikin rayuwarmu waɗanda ba su da kyau mu yi ƙoƙari mu fidda su, ba wani ne zai fitar mana da su ba. Haka ba zai yiwu ba. Dole sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki, za mu haɗa karatu da aiki.
Sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki. Yanzu muke magana doctor. Ga Ja'far yana bayani a gaban sarki Najashi. Ya ce da annabi ya zo sai ya umurce mu mu kaɗaita Allah da bauta, mu tuɓu daga duk wani abin bauta ba Allah ba. Na biyu sai ya ce wa amarana bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyan zance. Sai da aka daidaita duk magana in ta isa kan sahabi ta tsira. Duk hadisin duniya in dai ya isa kan sahabi ya ce, to da gaske ne sun yi aiki da karatu ko ba su yi. Duk in ka ji ana hadisi mai rauni ne, yana da matsala kaza, a hanya ake samun tangarɗan. Daga inda mai riwayar ya isa kan sahabi ya ce sahabin annabi ya ce, ko ɗan shekara 15 ne, maganan duk duniya sun karɓe ta. Saboda sun yi aiki da wa amarana bisirkil hadis. Ba sahabin da ake tuhumarsa zai faɗi magana kuma ya jingina ƙarya wa Allah ko manzon Allah. Sun yi aiki da karatu ko babu? Sun yi aiki da karatu. To mu bambancin mu da su kenan. Su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin. Ana zuwa da abin aka yi bayaninsa, shi kenan kowa ya san wannan abun shi ne tsirarsa. Yanzu muka karanta Allah na cewa musuluncin nan inuwa ne, wajen musulunci rana ne. To ayar a ƙur'ani ne, kaga dai gaskiya ne. To me yasa ga inuwa kuma da ka koma rana? Annabinka ya ce ka riƙe gaskiya. Duk lokacin da ka ga wata rigima ta taso maka, sai ka ga kamar wannan rigimar ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya, sai ka yi ƙaryar. To insha Allahu matsalar da za ka shiga sanadiyar yin wannan ƙaryan ya yi ninkin ba ninkin matsalar da za ka shiga inda gaskiyar ka faɗa. Duk abin da ya baka tsoro sai ka ga ya kamata ka yi ƙarya don ka fita. To idan ka kuskura ka biye mason zuciya sai ka yi ƙaryar, to matsalolin da za ka shiga sun ninka matsalolin da a tunaninka za ka shiga inda ka yi gaskiya. Haka ne, ba abin da Allah zai kiraye mu zuwa gare shi sai alkhairi. Ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai kiraye mu zuwa gare shi sai alkhairi. Saboda haka mu yi ƙoƙari waɗannan ababa da muka ji, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu sa su cikin ayyukan. Idan muka yi haka mun kyautata. In muka yi haka mun kyautata ma kanmu. In mun ƙi haka mun yi rashin kyautatawa ma kanmu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Allah ya ƙara shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan shirya. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda muka ambata, yau insha Allah za mu yi hutu na tafsirin Alkur'ani, sai kuma bayan Ramadan insha Allah. Muna tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau da kuma sifofinsa mafiya ɗaukaka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ji kan mahaifanmu. Allah ya gafarta musu. Allah ya kai haske kabarinsu. Malaminmu Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu da rahama. Waɗanda suke raye Allah ya ƙara taimakonsu. Allah ya ƙara albarka ma rayuwarsu da zuriyarsu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kai haske kabarinsu. Allah ya sa 'yan aljanna ne. Zuriyarsu Allah ya musu albarka. Wannan masifa da muke ciki ta wannan COVID-19, Allah ka ɗauke mana. Allah ya ɗauke mana. Allah ya ɗauke mana. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Shugabanninmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci. Allah ya daidaita al'amarinsu, Allah ya daidaita al'amarinsu. Allah ya tsaida dugadugansu akan tafarki na alkhairi.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. وما.